Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.
Zai ɗan fi wannan.
Za a je Moɗa?
Eh, duk muna a media. To mu je.
Mu je?
Assalamu alaikum jama'a, barkanku dai, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Hausa Cinema TV. Muna tare da wani babban baƙo kuma babban malami mashahuri. Za ku ji daga bakinsa. Malam, barka dai.
Yawa, assalamu alaikum. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'd. Da farko dai ni sunana Inuwa Ilyasu, wanda aka fi sani da Malam Inuwa. Jama'a ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shin malam, mutum zai iya sakin matarsa kuma alhalin bai sani ba? Kuma ta yaya mutum zai saki matarsa alhalin ba tare da ya sani ba?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai mutum zai iya sakin matarsa bai sani ba. Ita ba ta san ya sake ta ba. Shi kansa bai san ya sake ta ba. A shari'ar addinin musulunci akwai tabbaci da yake nuna za a saki mace. Bai halatta ba ga duk mutumin da yake baligi aikata kowane irin aiki ne sai ya san meye hukuncin Allah a cikinsa. Ba tara kuɗin aure ne farkon aure ba. Ka sami yarinyar da za ka aura ba shine abin da za ka fara yi ba. Abin da za ka fara yi, ka fara sanin cewa tukuna wannan matar da zan aura wace ce ita? Yaya au wannan aure, wannan matar zan aura wace ce ita, kuma wannan auren da zan yi yaya yake, me zai lalata shi a shari'ar addinin musulunci, me zai inganta shi? To, akwai wasu kalmomi ka ce wa matarka anti haliyatu, anti bariyatu, wa habliki ala garibiki, sha'aniki, a sha'anukum bi ahliha. Ana ji na? Bari in fara da anta haramun alayya. Alhaliyatu, sai ka ce wa matarka ke 'yar banza ce. Ana ji? To ta saku saki uku. Ka sani ko baka sani ba. Ta sani ko bata sani ba. Anti bariyatu, babu ni babu ke. Babu ni babu ke. Ana ji? Wannan matar ta saku saki uku. Zaman da za ku kai da ita ba zama ne na sunna ba. Dole sai ta fita ta je ta auri wani ta zauna a gidansa sannan za ta iya dawo hannunka. Sannan wa habliki ala garibiki. Igiyarki ta aure na rataya miki a wuyanki. Abdullahi bin Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shi tabbatar mana da wannan hukunci. Anta haramun alayya ta saki saki uku. Maulana Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajahahu, Sayyidina Ali sirikin manzan Allah, ɗan uwan manzan Allah, halifan manzan Allah, sakataren manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shine ya tabbatar mana da wannan hukuncin a cikin addinin musulunci. Yace duk mutumin da ya ce wa anta haramun alayya, ai ke kin haramta a gare ni, ya ce shika uku ne. Baka isa ka tunkuɗe hukuncin Sayyidina Ali kowa ya kai. Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu, tarjamanin zikiri, ya ce duk mutumin da ya ce wa matarsa na sake ki saki 100, sai ce to mu a ciki za mu ibi uku, za mu bar ragowar, za mu bar masa istihza'an, saboda ya yi istihza'i da ayar Ubangiji. Wannan ita ce ta cinye guda 900, guda 907 ko? To wannan kenan. Akwai tamliki, na mallaka miki aurenki yadda zaki.
Na mallaka miki igiyar aurenki a hannunki yadda zaki. To wannan akwai zaɓi, ba a ce uku ba ne. Amma idan wani ganganci isa ka gaya wa matarka haka, to shikenan idan ta ce na sake ka, na saki kaina, shikenan ta saku. Nawa? To a nan ne ake ɗauki ba daɗi. Wala Allah a cikin zuciyarka ka ce kai ɗaya kake nufi, ko? Ita kuma ta ce uku ne. To sai malaman suka ce ɗaya za a ɗauka a tamlika. Akwai saki na ishara wanda da yawa mun saki matanmu ba mu sani ba, sai dai ko in dawowa za ta yi, amma ta zo sai kai mata haka. Me kenan? Me ka faɗa, me da ake nufi? Ta fita.
Ta fita.
Baka ce komai ba, saki ne. Kawai tambayi ka za a yi a ce to aka rama kan lawu saki nawa kai mata. Akwai wanda ake masa isti'ina'i, akwai wanda ake masa dogaro. Zo ki tafi gidanku. In ka ce zo ki tafi gidanku sai a ce to shikenan. Idan ka ce ya me kake nufi da ka ce tafi, a'a ta tafi gidansu sai na zo. To duk mai auren da ya tashi zai ce da matarsa kwashe kayanki ki tafi gidanku, ko zo ki tafi gidanku, a cikin kalmarsa ya dinga ƙarasawa. Zo ki tafi sai na zo. Tafi gaban iyayenki sai na zo. Ana ji ko? Mutane ana ji? Zo ki tafi gaban iyayenki sai in na zo. To wannan ba abin da ya tabbatar masa da saki. A mas'aloli ne dogwaye. Kalmar farko da na faɗa ita ce za ta yi mana magani. Lalle mu tafi makaranta. Kowane abu yana da hukunci a wajen Allah. Mu je mu sanya abubuwan suke. Shi ne za mu kyautata mu'amalarmu da sarkin da ya halicce mu, ya zama 'ya'yanmu sun yi albarka. An samu irin albarka a wurin da ake nema. Kai kanka ka san cewa babu ko shakka irin abin da wasu suke yi a zamanin da muke ciki a yanzu yana ƙaddarawa 'ya'yan zina ne ko suna da iyaye. Yanzu mutumin da zai ɗauki AK-47 ya kashe mutum 40 shi kaɗai. Dan Allah wannan akwai sunna, akwai jinin sunna a jikinsa? Mutumin da zai kama 'yar ƙanƙanuwar yarinya yi lalata da ita ko kuma salwantar mata da ranta, wannan zai yiwu akwai jinin sunna a jikinsa? To gaskiya asasinmu ya zama yana da kyau. A ɗan abin da zan iya amsa kenan a cikin wannan tambaya taka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah.